Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga yankin jihar Kano Dabo, inda dai a cikin 'yan kwanakin nan dai 'yan bindiga suka fara sako cikin jihar Kano Dabo a kafa, wanda a duk da irin nasarori da sojoji suka samu a kwanakin baya gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan bayan a yankin jihar Kano. Haka kuma zalika dai 'yan bindigan sun ƙara komawa yankin Shanono, inda za ku ji suka kai wani mummunar farmaki tare kuma da yin awon gaba da wasu mutane wanda daga yawancinsu ma mata ne. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara tsallakawa yankin jihar Sokoto, inda a nan ma dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindigan su ƙara yin awon gaba da wasu mutane masu tarin yawa bayan da su ƙara kai wani mummunar farmaki a nan yankin na jihar Sokoto. Sannan kuma za mu ƙara yankawa zuwa can yankin jihar Kogi, inda jama'a kuma suka barke da zanga-zanga bayan 'yan bindiga sun jefa gawar tsohuwa a daji, da kuma irin matsalolin da al'ummar yankin suke fama da shi. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Masu sauraro, idan kafin mu dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari mu fara da yankin jihar Kano Dabon. 'Yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki a ƙauyen 'Yan Kwada da ke yankin Faruruwa a ƙaramar hukumar Shanono da ke jihar Kano Dabo, wanda dai za mu ce abin da ake gudu kenan saboda shigowar 'yan bindiga yankin jihar Kano Dabo, wanda hakan ne yasa al'umma da dama da kuma mahukunta akan cewa kamata a yi gaggawa ɗaukan matakai domin kada a ce za a sake a yi sanya har a bar 'yan bindiga su ma su fara yin ƙarfi a jihar Kano Dabon, duk da dai gwamnan na iya bakin ƙoƙarinsa. A halin yanzu dai 'yan bindigan sun ƙara kai wani mummunar farmaki ne a 'Yan Kwada da ke yankin Faruruwa a ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano Dabo. Rahotanni sun bayyana cewa an kai harin ne a daren ranar Lahadi, inda suka sace mata biyar, ciki har da masu shayarwa. A cikin mata biyar ɗin da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su, daga ciki dai har da waɗanda suke shayarwa. Kamar da yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito, Giro 24 TV suke karantowa, jaridar Daily Trust ta fitar ya nuna cewa wasu daga cikin matan sun kuɓuta daga hannun 'yan bindigar. Shaidun gani da ido sun ce maharan sun isa ƙauyen ne cikin tarin yawa, ɗauke da muggan makamai, suna harbe-harbe kafin su shiga gidaje domin yin garkuwa da mutanen da suka so su yi garkuwa da su. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida cewa 'yan bindigar sun shigo cikin dare suna harbi da tsoratar da jama'a kafin su yi awon gaba da mata biyar da suka samu nasarar tafiya da su. Ya ƙara da cewa bayan harin, daga cikin matan da aka sace biyu sun dawo gida, yayin da uku suka rage a hannun masu garkuwa da mutanen. Wato dai uku daga cikin su har yanzu dai suna nan a hannun 'yan tada kayan bayan, inda kuma biyu suka samu nasarar dawowa gida. Rahotanni sun bayyana cewa wannan harin ya faru ne mako guda bayan da dakarun soji suka fafata da 'yan bindiga a yankin, inda aka kashe akalla 'yan bindiga sama da mutum 19 daga cikinsu, wato a yankin Shanono. Sati ɗaya kenan da kashe 'yan bindiga mutum 19 da sojoji suka yi a yankin Shanono, gashi kuma yanzu 'yan bindigan sun ƙara dawowa, inda su ƙara yin awon gaba da mata mutum biyar. Al'ummar yankin Farin Ruwa da makwabtansu da ke tsakanin jihar Kano da Katsina sun shiga cikin halin fargaba sakamakon yawaitan hare-haren 'yan bindiga a wannan yankin. Wato dai yankin Farin Ruwa ya kasance yana tsakanin jihar Kano ne kuma wato da jihar Katsina, wanda jihar Katsina ta jima tana fama da matsalar 'yan bindiga. Ta da yanzu 'yan bindiga a yankin jihar Katsina suna bayyana kan cewa sun tuba, kuma kazalika sun ajiye makamansu domin an rungumi sulhu a wasu ƙananan hukumomi. Wasu daga cikin mazauna ƙauyukan sun bar gidajensu saboda tsoron sake faruwar irin wannan hari, yayin da wasu ke neman mafaka a cikin garin Farin Ruwa sakamakon wannan tashin hankali da 'yan bindiga suke kai musu a yankin jihar Kano Dabo. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa kowane dare yanzu muna cikin fargaba, ba mu san lokacin da za su sake shigowa ba, saboda haka mutane da dama sun bar ƙauyuka zuwa cikin birane saboda suna tsoron kada 'yan bindigar su sake dawowa su ƙara cutar da al'umma. Duk da tsananin fargabar da ke tattare da mazauna yankin, gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf da rundunar 'yan sanda har yanzu ba su fitar da wata sanarwa ba game da wannan harin. A lokacin haɗa wannan rahoto, Legit Hausa ta bibiye shafin Facebook na mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa, amma bai fitar da sanarwar ba. Haka zalika kakakin 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa shi ma dai bai wallafa wani abu akan wannan harin da 'yan tada kayan bayan so kai a jihar Kano Dabo ba. Wannan al'amari dai da 'yan bindiga suke ci gaba da kaiwa yana ƙara jefa dubbannin al'umma ne cikin fargaba.
Musamman ma da 'yan bindigan suka fara kai munanan farmaki jihar Kano. A satin da ya gabata ne, in ba ku manta ba, a jihar Kano Dabon, inda dakarun sojojin haɗin gwiwa na ƙarƙashin Operation Mesa tare da jami'an tsaro na wasu hukumomi suka yi nasarar kashe 'yan bindiga guda 19, wato a ranar Asabar. Dakarun sojojin sun kashe 'yan bindigar ne bayan fafatawa da su yayin da suka yi ƙoƙarin kai hari a ƙaramar hukumar Shanono wanda yake jihar Kano, inda ake ganin cewa 'yan bindigan sun taso ne daga can yankin wato jihar Katsina, inda suke yunkurin kai hari a ƙaramar hukumar Shanono, wanda har yanzu da yankin ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano Dabon yanki ne da ya fi fama da matsalar 'yan bindiga, wanda dai yana da tsakani ne, wato ya iyaka ne da ƙasar ta jihar Katsina. Sai dai yayin aron gamar sojoji biyu da ɗan sanda da ɗan sa kai ɗaya sun rasa rayukansu yayin kare ƙasar daga waɗannan miyagu, wato a wannan mummunar farmaki da kuma nasarar da sojoji suka samu gurin kashe 'yan bindiga 19. An samu asarar rayukan jami'an tsaron sojoji mutum biyu da kuma ɗan sa kai guda ɗaya. Al'umma da dama sun gagarumin matuƙar yaba wa wannan sojoji, inda shi ma karan kansa gwamnan jihar Kano Dabo, wato Abba Kabiru Yusuf, ya yaba da irin wannan nasara da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya reshen jihar Kano Dabo na Operation Mesa wanda suka samu akan 'yan tada kayan baya wurin kashe wa'innan tarin 'yan bindiga, wanda akalla yawansu ya kai mutum 19. Haka kuma zalika dai a can yankin wato jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki inda suka sace akalla sama da mata mutum 9. Akalla mutum 5 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da aka sace wasu mata 9 bayan harin da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Bargaji da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto, wato a daren ranar Juma'a. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar, waɗanda ake zargin yaran kasuwar goma ɗan bindigar nan ne, wato Bello Turji Kacalla, su ne da ake zargin suka kai wannan mummunan harin. Sun mamaye ƙauyen Haye akan babura, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi tare da ƙona gidaje. Wasu mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun shafe tsawon sa'o'i suna cin karensu ba babbaka, inda jama'a da dama suka gudu cikin dazuzzuka domin tsira da rayukansu, kamar yadda gidan jaridar Punch ta fitar. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida cewa 'yan bindigar sun shigo daga gabashin ƙauyen da misalin ƙarfe 11 na dare, inda suka kashe mutum 5 sannan suka yi awon gaba da mata mutum 9. Mutumin ya ce, "Sun farmake mu ne kwatsam babu wanda ya yi zato. Matasan da ke ɗan yin aikin sa kai sun yi ƙoƙarin ba da kariya, amma 'yan bindigar sun fi ƙarfinsu." Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, 'yan sanda ba su fitar da sanarwa a hukumance ba, ko da yake wani jami'in tsaro ya tabbatar da harin, amma ya ƙi bayyana adadin mutanen da suka mutu. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai, har yanzu dai inda mutane da dama suke ganin cewa duk da Bello Turji Kacalla yana bayyanawa akan cewa ya tuba, amma kuma me yasa har yanzu dai ana zargin yaransa suna ci gaba ne da kai ɗauki ba daɗi da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba? Inda al'umma da dama ke ci gaba da kokawa akan irin yadda matsaloli ke ci gaba da addaban su, musamman ma da ƙauyen Bargaje da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto, inda 'yan bindiga masu biyayya ga hatsabibin ɗan ta'adda wato Bello Turji suka kai hari a ƙauyen na Bargaje. Majiyoyi sun tabbatar da cewa mara sun kashe mutum 5 tare da sace wasu 9 yayin hari da ya tayar da hankulan mutane a wannan yankin. Wannan al'amari dai yana ci gaba ne da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya. Ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah kawo mana ƙarshen wa'innan ta'adin ɗan bindigan da wannan tashin hankalin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar. Allah ka shirye 'yan bindiga da masu taimaka musu, matuƙar idan masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Allah ka yi mana maganin su matuƙar idan ba masu shiryuwa ba ne. Amma tabbas dai a halin da ake ciki da 'yan bindigan sun fara ɓalla a yankin jihar Kano, inda al'umma da kuma mahukunta ke ci gaba da ƙara kira ga babban murya akan cewa ya zama dole fa a mai da hankali sosai, musamman ma kan iyakoki, domin yankin ƙaramar hukumar Shanono ta iyaka da jihar Katsina, domin duk wasu 'yan bindigan daga yankin jihar Katsina suke kwararowa suke shigowa cikin jihar Kano domin gudanar da irin waɗannan ɗanyen ta'asa da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da yin awon gaba da al'umma. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya bayyana takaicinsa a wani rahoto, tare kuma da ƙara kira ga al'umma akan cewa al'umma da dakatai da masu unguwanni da hakimai su haɗa kai Na al'umma domin ganin suna taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin kare kawuna da kuma kare yankin jihar Kano da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya daga harin 'yan tada ƙayan baya da suke yunƙurin ganin sun samu mafaka a cikin jihar Kano.